وصلوات الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 11 a sharhi da muke gabatarwa akan Khulasatu Targhib, hadisai na Targhib wa Tarhib, littafin al-Imam al-Munziri rahimahullahu ta'ala. Kuma a yau za mu karanta hadisi na huɗu insha Allah, yana shafi na 13. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan sharaɗin lada, sharaɗin samun lada a ranar tashin kiyama. Wannan hadisin yana ɗauke da bayani akan sharaɗin ladar kiyama. Allah ka sa mu cin masa. Wa an Abi Umamah al-Bahili, an karbo hadisin nan daga Abu Umamah al-Bahili, sahabin manzon Allah. Sunansa Sudayyu bin Ajlan radiyallahu anhu, Allah ya kara masa yarda. قال أبو أمامة الباهلي يتي: جاء رجل إلى النبي، ونمتن يا زوج النبي صلى الله عليه وسلم، فقال سيتي: أرأيت رجلا يا رسول الله، shin kaga wani mutum gaza ya tafi yaƙi, yaltamisul ajra wa dhikra, amma abin da ya kai shi wannan yaƙin yana neman ladar da ake samu a yaƙi, wato ita ce ganima. Me niyyarsa ta tafiya wannan yaƙi? Ya tafi yaƙi ne saboda ya samu ganima, wa zikira li yuzkara bainan nasi. Ya tafi wannan yaƙi ne saboda a riƙa ambatonsa a tsakanin mutane, saboda jama'a su san ƙoƙarinsa, a riƙa labarin cewa wane jarumi ne. Waɗannan su ne manufofinsa. Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: ya Rasulallah, ra'aita rajulan gaza yaltamisu al-ajra wa dhikra, ma lahu, me zai samu? Wato mutumin yana tambayan Annabi, shin wannan mutumin yana samun lada a ranar tashin kiyama? Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce: la shay'a lahu, babu komai gare shi, wato babu abin da zai samu a ranar tashin kiyama. Fa'adaha thalatha marratin, mutumin nan ya maimaita wannan tambaya ga manzon Allah sau uku. Yaqulu lahu Rasulullah, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce masa: la shay'a lahu, babu wani abu da zai samu, wato la shay'a lahu, babu komi gare shi. Thumma qala, sa'annan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi ƙa'ida. Wannan bayani na manzon Allah ƙa'ida ce wanda ya kamata kowane musulmi ya riƙe. Allah ka samu iya. Manzon Allah ya ce: inna Allah, lallai shi Allah Maɗaukaki, la yaqbalu min al'amali, baya karɓan wani abu na aiki. Kaga aka ce min al'amali, kowane aiki Allah Maɗaukaki baya karɓa, illa ma kana lahu khalisan, sai dai aikin da ya kasance tsarkakakke ne gare shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: wabtugiya bihi wajhuhu, kuma aka nemi dacewa da fuskarsa ta dalilin wannan aiki. Wannan hadisin yana Sunanun Nasa'i da Sunanul Kubra, musamman ya masa babi, babu man gaza yaltamisul ajra wa dhikra, babi da ke bayani akan mutumin da ya tafi yaki, manufarsa ita ce samun ganima da kuma shahara. Hadisin yana littafin al-Imam Tabarani, wa Huwa hasanun, kuma hadisin isnadin sa yana da kyau, kamar yadda ya zo a Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 1856. Waɗannan abubuwa guda biyu waɗanda annabi ya ambata a cikin wannan hadisi sharaɗi ne ga kowane mai aiki kafin ya samu lada akan aikinsa sai ya cin musu. Menene sharaɗin da ya zo a cikin wannan hadisi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yakunu amaluhu khalisan, dole ne aikin mutum ya kasance tsarkakekke. Sannan na biyu, wabtugiya bihi wajhuhu, a nemi dacewa da fuskar Allah ta dalilin wannan aiki. To shi wannan hadisi muna so mu gabatar da bayani kamar shida a kansa insha Allah ta'ala. Bayani na farko, akwai riwayoyi da aka samu daga sahabban Annabi Muhammad baya ga wannan hadisi na Abu Umama al-Bahili. Akwai riwayoyi da aka samu waɗanda suke da bayani kamar haka, yanda ka ji bayanin ya taho a cikin wannan hadisi. Na farko shine hadisin Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yarda. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya fi ma wannan hadisin da muka karanta inganci, saboda shi hadisinsa yana Sahihul Bukhari kuma yana Sahihu Muslim. To amma abin da yasa bai kawo hadisin Abu Musa al-Ash'ari ba, saboda hadisin baya ɗauke da bayanin ka'idan nan da ta zo a cikin hadisin Abu Umama al-Bahili. Wannan ka'idar ba ta zo karara a hadisin Abu Musa al-Ash'ari ba, don haka yasa bai kawo wancan hadisin a nan ba. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari ya ce, inna arabiyan atan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wani balaraban ƙauye ya taho ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fa kala, ya ce, ya Rasulallah, ar-rajulu yuqatilu lil magnami, mutum ne ya tafi yaƙi saboda ya samu ganima. Kaga wannan kalma ita ce take fassara kalmar da muka karanta a cikin hadisin nan, yaltamisul ajra. Me ake nufi da al'ajru? Shine al-ganima. Riwaya ta Abu Musa al-Ash'ari, ya Rasulallah, ar-rajulu yuqatilu lil magnami, mutum ne ya tafi yaki saboda ya samu ganima. War rajulu yuqatilu lizikri, wani mutumin ya tafi yaki saboda ya samu shahara, saboda a ambace shi. War rajulu yuqatilu liyara makanahu fi sabilillah. Wata riwayar ya ce, war rajulu yuqatilu riya'an. Na ukun su shine mutumin da ya tafi yaki saboda ya nuna wa mutane bajintarsa. Fa qala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya tafi yaki saboda kalmar Allah ta zama ita ce mafi ɗaukaka, wannan shine wanda ya yaƙin sa a hanyar Allah. Kaga annabi yana nufin cewa duk waɗancan mutane guda uku yaƙin da suka yi ba a hanyar Allah ba ne. Abinda manzon Allah yake nufi shine ba su da lada a ranar tashin kiyama a wajen Allah maɗaukaki. Wannan hadisin yana Sahih Bukhari, al-Imam Bukhari ya masa babi, al-Imam Muslim ya masa babi, sunan babin duka iri ɗaya, babu man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya. A riwaya ta al-Imam Muslim, hadisin Abu Musa al-Ash'ari har yanzu, ya ce su'ila Rasulullah, an tambayi manzon Allah, anir rajuli, mutum ne, yuqatilu shaja'atan, ya tafi yaƙi don ya nuna jaruntaka, liyadhkurahu an-nasu bishaja'a, wato saboda mutane su riƙa ambatonsa ana cewa ai wani jarumi ne. Wa yuqatilu hamiyya, akwai wanda kuma ya tafi yaƙi ne saboda kishin kabila. Kasan ana samun yaƙi inda zaka samu tsakanin kabilu, wannan yaƙi ne da suke saboda kishin kabilanci ba addini ba. Musamman wanda ya tambayi manzon Allah akai, ya Rasulallah, ga wani mutumin ya tafi yaƙi hamiyatan, ya'ani al-ghaira wal muhamatu an ashirati, ya tafi ne saboda kishi, saboda kare kabilarsa ko danginsa. Kaga wannan yaƙi ne saboda kabilanci. Wa yuqatilu riya'an, wani kuma ya tafi yaƙi saboda ya nuna wa mutane ya iya. Fa ayyu zalika fi sabilillah, cikin waɗannan yaƙe-yaƙe guda uku, Wanne ne aka yi shi a hanyar Allah? To sai manzon Allah ya faɗi wannan ka'ida, man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Kaga kenan niyyar ake dubawa, wanda ya tafi yaki saboda kalmar Allah ta ɗaukaka, wannan shine wanda ake cewa ya yi yaƙin sa a hanyar Allah. To sannan akwai riwaya har yanzu tana Sahihul Bukhari, babu man sa'ala wa huwa qa'imun aliman jalisan. Wato Imam Bukhari yayi babi musamman yana cewa ga wani ya taho ga manzon Allah, shi annabi yana zaune, shi kuma yana tsaye akan annabi ya masa tambaya. Ka duba hakurin manzon Allah, wanda shi yake nuna annabi yana da tawali'u, ba shi da girman kai. Manzon Allah yana zaune, wannan ma duk hadisin Abu Musa al-Ash'ari, musamman al-Imam Bukhari ya masa babi. Abu Musa ya ce ja'a rajulun ila annabi, wani mutum ya zo ga annabi sallallahu alaihi wasallam, fa qala, sai ya ce ya rasulullah, mal qitalu fi sabilillah, menene yaki a hanyar Allah? Wato yana son ya san me za ka yi idan ka tafi yaki, a ce wannan yaƙin naka ya dace da tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala, ya dace da yardan Allah. Shine ya ce fa inna ahadana yuqatilu gababan, dan ana samu daga cikin mu wanda zai tafi yaki saboda bacin rai. Kaga kenan zai yi yaki saboda shi kansa, ba ma kabilanci ba. Ya tafi yaƙin ne saboda an bata masa, kaga ba don Allah ba ne. Wato li ajli hadhi nafsihi faqat. Wa yuqatilu hamiyya, akwai wanda zai tafi yaki saboda kabilanci, saboda kishin kabila. Farafa'a ilaihi ra'sahu, sai manzon Allah ya daga kansa ya kalli balaraban. Kaga balaraban yana tsaye akan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Abu Musa yana cewa wa ma rafa'a ilaihi ra'sahu illa annahu kana qa'iman. Ai tunda kaje an ce annabi ya daga kansa, ashe mutumin yana tsaye akan manzon Allah. Fa qala, sai annabi ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillahi azza wa jalla. Wanda ya tafi yaki saboda kalmar Allah ta zama ita ce madaukakiya, wannan shine wanda ya yaƙin sa a hanyar Allah Tabaraka wa ta'ala. Waɗannan duk hadisan suna Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim. Kaga hadisin ya fi hadisin Abu Umama al-Bahili inganci. To amma hadisin Abu Musa al-Ash'ari abin da ya taho da bayaninsa shine man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Wanda ya tafi yaki saboda kalmar Allah ta zama ita ce da ɗaukaka, wannan shine wanda ya yaƙin sa a hanyar Allah. Kama in ka dubi hadisin Abu Umama al-Bahili, shi ya taho da ka'ida ce da ta game rayuwa gaba ɗayanta, ba wai yaki kaɗai ba. Don haka yasa hadisin Abu Umama al-Bahili ya fi dacewa da wannan babi. Domin abin da manzon Allah ya ce inna Allah la yaqbalu min al-amali, kaga wannan ya shafi rayuwa gaba ɗayanta, ba ma yaki ba. Amma hadisin Abu Musa al-Ash'ari yana magana ne akan wanda ya tafi yaki da wata manufa, to ba zai samu lada akan ta ba. Hadisin Abu Umama al-Bahili kuma yana tabbatar mana duk wani aikin da za ka yi a rayuwarka dole ne a samu ka'idoji guda biyu ɗin nan. To sai hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda. Shi ma Abu Huraira ya ba da labari, anna rajulan qala ya Rasulallah, wani mutum ya ce ya Rasulallah, rajulun yuridu al-jihad fi sabilillah, mutum ne yana son ya tafi yaƙi a hanyar Allah, wa huwa yabtagi aradan min aradi duniya, amma asali manufarsa ita ce yana son ya samu wata kaddara ta duniya, saboda galibi idan an gama yaƙi ana samun ganima, don haka zai tafi yaƙin ne saboda ya samu ganima, yana da wasu buƙatu. Ya yi amfani da wannan yaƙi don ya cimma buƙatarsa. Sai manzon Allah ya ce masa la ajra lahu, ba shi da lada. Wannan amsa da annabi ya bayar, fa a'zama dhalika nas, mutane hankalinsu ya tashi, sun girmama wannan magana ta annabi. Sahabbai da suke gurin, ga abin da annabi ya faɗa, wa qalu lirrajuli, sai suka ce ma wannan mutumin, ud li rasulillah, ka sake tambayar manzon Allah, saboda balaraban ƙauye ne. Wani mutum ne ya shigo Madina ya zo yi wannan tambaya. To amsar da annabi ya bayar, kuma gashi mutane da yawa suna tafiya da yaƙi da wannan manufa, za su tafi yaƙi ne saboda su samu ganima. Mutumin yana faɗa, annabi ya ce la ajra lahu, ba shi da lada. Suka ce ka sake tambayar ga manzon Allah, fala allaka lam tufahhimhu, tana yiwuwa Baka fahimtar da manzon Allah ba. Fa qala, sai ya ce, ya Rasulullah, rajulun yuridu al-jihad fi sabilillah, mutum ne yake son ya tafi jihadi, wa huwa yabtagi aradan min aradi dunya, amma manufarsa ita ce ya samu wata kaddara daga cikin kaddarorin duniya, wato a samu ganima a raba da shi. Da ya sake tambayar, sai manzon Allah ya sake ba da wannan amsar. Kun ga annabi ya ji kenan. Manzon Allah ya ce la ajra lahu, ba shi da lada. Faqalu, sahabbai suka ce, kai, ud li rasulillah, ka dai sake tambayar, mai yawa manzon Allah bai ji ba. Kaga wannan ya nuna cewar akwai sahabbai da yawa a wannan lokaci waɗanda suke da irin wannan manufa. Kana da wata buƙata ta rayuwa, kana ganin babu hanyar da zaka cimma wannan buƙata sai an tafi yaƙi. Don haka kana Allah Allah a samu yaƙi. Idan an tafi yaƙin an samu ganima, za a baka naka kaso, zaka biya buƙata. Kuma a lahira ka samu lada, a duniya ka samu ganima. Sai manzon Allah ya ce babu ladan, wato na duniyar dai ka samu ita ce ganima. Ya sake tambayar, faqala lahu as-salisa. Abu Hurairah ya ce mutumin ya sake tambaya karo na uku. Faqala lahu, ya ce masa la ajra lahu, ba shi da lada. Wannan amsa ita ce manzon Allah ya maimaita sau uku. Yana maimaita tambayarsa, annabi yana faɗa masa amsa guda. Hadisin yana Sahihu Abi Dawud, hadisi na 2516. Sannan akwai hadisin Mu'az ibn Jabalin, Allah ya kara masa yarda. Shi ma ya ruwaito hadisi wanda ke ɗauke da wannan ka'ida. Manzon Allah yake cewa al-gazu gazwani, yaki iri biyu ne. Fa amma man ibtaga wajha Allah, wanda ya tafi yaki da nufin ya dace da fuskar Allah, wa ata al-imam, kuma da aka tafi yaƙin yayi biyayya ga shugaba, yayi biyayya ga kwamandar yaƙin, wa anfaqal karima, ya batar da dukiyarsa saboda ya ga cewa ya tafi wannan yaki, misali ya sai makami ko ya sau abin hawa, wa ya sara sharika, sannan ya kyautata mu'amalarsa da abokan yaƙin waɗanda suke tare da shi, bai cutar da wani soja ba, mu'amalarsa da sauran sojoji tana da kyau, wajtanabal fasada, kuma ya nisanci barna, domin sau da yawa idan an tafi yaƙi za ka samu sojoji suna barna, suna wuce iyaka. To shi wannan mutumin bai wuce iyaka ba. Da sai manzon Allah ya ce fa inna naumahu wa nuhbahu ajrun kulluhu, da barcinsa da farkawansa ana rubuta masa lada gaba ɗaya. Barcin wannan sojan lada ne, in ya farka ma lada ne. To amma kaga farko abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce fa amma manibtaga wajha Allah, wanda ya nemi dacewa da fuskar Allah ta wannan yaƙi, da shi kaga dai mun dawo hadisin Abu Umama al-Bahili. Shi yasa manzon Allah yake cewa wabtugiya bihi wajhu, ka'ida ne a nemi dacewa da fuskar Allah ta wannan aikin da aka yi. To sai manzon Allah ya faɗi akasin wancan sojan. Manzon Allah ya ce to shi ko wanda ya tafi yaƙi, man gaza fakharan wa riya'an, ya tafi yaƙi saboda nuna alfahari, ya tafi yaƙi don ya nuna bajinta. Manzon Allah a ƙarshe yake cewa fa innahu lam yarji' bil kafafi. Kaga wannan an tafi yaƙi an dawo ba shi da wata riba. In aka ce ba shi da wata riba, la alaihi wala lahu yawmal qiyama. A qiyama babu wata lada da za a bashi. Hadisin Mu'az ibn Jabalin shi ma ya inganta, yana Sahihu Sunanin Nasa'i, hadisi na 3188. To wannan ya nuna cewa hadisin ya samu waɗanda suka yi tambaya ga manzon Allah daban-daban, suna da yawa. To sannan na huɗu akwai riwayar Abu Huraira har yanzu. Wannan riwaya ta Abu Huraira ita ce take nuna cewar ba wai jihadi kadai ba ne. Manzon Allah yana cewa man ta'allama ilman, wanda ya nemi wani ilimi, mimma yubtaga bihi wajhullah, ilimin da ake neman sa don a dace da fuskar Allah. Idan aka ce a dace da fuskar Allah, kaga kenan ilimi ne da ake nema saboda a samu lada a lahira. Manzon Allah ya ce amma shi ya nemi ilimin ne, la ya ta'allamuhu illa li yusiba bihi aradan min ad-dunya. Ya nemi ilimin ne saboda ya samu wata kaddaran duniya da ita. Kaga ba kowane ilimi ba. Idan aka ce ilimin da ake nema saboda a dace da fuskar Allah a kiyama, ilimin addini kenan. Amma shi da ya tashi neman ilimin, ya nema ne saboda ya cimma wata kaddara ta duniya.
Manzon Allah ya ce lam yajid arfal jannati yawmal qiyamah, wannan ba zai samu kamshin aljanna ba a ranar tashin kiyama. Ashe kaga ilimin da zaka nema na addini, shi ma kafin ya amfane ka a kiyama, sai ka neme shi da nufin ka dace da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana da wannan ka'ida. Hadisin yana Sahihu Ibn Majah, hadisin 206, wanda hadisin ya taho da riwayoyi daban-daban waɗanda aka samu daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda har an samu nasiha na sahabbai kamar Abdullah bin Mas'ud, Allah ya kara masa yarda. Abdullah bin Mas'ud yana gabatar da nasiha ga ɗaliban ilimi dangane da abin da ya shafi neman ilimi, yana cewa su gyara niyyarsu, domin babu mutumin da zai samu lada akan ilimin addini sai wanda ya inganta niyyarsa, wanda ya gyara niyyarsa, ya zamanto bukatarsa ita ce ya dace da samun yardan Allah. Hadisi na ƙarshe shine hadisin Ubayy bin Ka'b, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Bashir hadhihi al-ummati bis sana'i. Manzon Allah ya ce kai albishir ga wannan al'umma cewa da su samu ɗaukaka, irtifa'il manzila wal qadar inda Allah. Duk wani musulmi yana da matsayi mai girma a wajen Allah. Allah ka samu na ciki. War rif'a, sannan a nan duniyar ma Allah zai ba musulmai ɗaukaka. Wat tamkin fil ardi, sannan Allah ya tabbatar da su a doron ƙasa. Don duk wanda ya riƙe addini to Allah zai ba shi ɗaukaka. Sai manzon Allah ya ce faman amila minhum amalal akhirah, idan aka samu musulmi ya aikata wani aiki na lahira lid-duniya dan ya samu duniya, lam yakun lahu fil akhirati nasib, a lahira ba shi da rabo. Manzon Allah ya ce idan aka samu musulmi wanda ya aikata wani aikin da ake yi don a samu lahira, shi sai yayi wannan aiki don ya samu duniya, manzon Allah ya ce to ba shi da rabo a ranar tashin kiyama. Wannan yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisi na 2825, kuma yana cikin wannan littafin za mu iso gare shi insha Allah. To kaga kenan an samu hadisai daban-daban daga sahabban manzon Allah waɗanda suka zo da riwaya irin ta Abu Umama al-Bahili wanda ya zo a littafin Khulasatu Targhib. Babu shakka ka'idojin nan guda biyu sun tabbata daga bakin manzon Allah. Don mutumin da yake so ya samu ladar aikinsa a kiyama sai ya kiyaye waɗannan sharuɗa guda biyu. Sharaɗi na farko, wanda shine bayani na biyu. Sharaɗi na farko, manzon Allah ya ce ma kana lahu khalisan. In ka dubi ka'idar, inna Allah la yaqbalu min al'amali, lalle Allah bai karɓan wani aiki, bai karɓan wani abu na aiki min al'amali, ya nuna cewar duk wata ibada da zaka yi kowace iri Allah ba zai karɓa ba sai an samu ka'ida biyu. Na farko, illa ma kana lahu khalisan, sai ibadar da ta zamanto tsarkakakkiya ga Allah. To me ake nufi da wannan? Dama aqida sunna ita ce duk sa'ilin da ka samu wata kalma ta a hadisi, kar ka fassara ta da kanka, ka yi ƙoƙarin neman fassaran as-salafus salih. Me ya magabata suka fassara wannan kalma ma kana lahu khalisan? Wato abin da zai nuna maka wannan ka'ida sahabbai sun riƙe ta da kyau. Akwai Sayyiduna Umar, Allah ya kara masa yarda. Sayyiduna Umar lokacin yana halifa, yana shugaba, musamman ya rubuta takarda, kamar yadda aka samu hadisin Abul Awwam al-Basri ya ba da labari, ya ce Sayyidina Umar ya rubuta takarda tana da tsawo, za ta ja karatunmu, tana da tsawo, ya aika ma Abu Musa al-Ash'ari. Shi kuma Abu Musa al-Ash'ari a lokacin gwamnansa ne, ya aika mata da wasiƙa. A ƙarshen wasiƙar ya tabbatar da wannan ƙa'ida ta manzon Allah, wannan ƙa'idar da ta zo a cikin hadisin Abu Umama al-Bahili. A ƙarshen wasiƙar Sayyiduna Umar sai ya ce fa inna Allah la yaqbalu min al-ibadi, maimakon ya ce min al-amali, fa inna Allah la yaqbalu min al-ibadi illa ma kana lahu khalisan. Allah bai karɓan wani abu daga bayinsa sai wanda ya kasance tsarkakakke. Wannan wasiƙar tana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi, zaka ganta a littafin Minhaj Sunnati Nabawiyya na Ibn Taymiyyah, mujallal na 6 shafi na 71. To ka'idar farko, in kana son Allah ya baka ladar aikinka, Kowane aiki a ranar tashin kiyama, na farko aikin ya zama an yi shi mai tsarki ga Allah. Menene aiki mai tsarki? Akwai fasaran Al-Fudail bin Iyad. Al-Fudail bin Iyad yana cikin malaman farko, Allah ya masa rahama, ya rasu a hijira ta 187, kaga kenan shekara 1257 da suka wuce. To da yawa malamai suna ɗauko fassaransa, zaka ga wannan fassara a littafan Ibn Taymiyyah da yawa, da littafan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, kamar misali I'lamul Muwaqqi'in, yana mujallad na 3 shafi na 436. Al-Fudail bin Iyad ya ce aiki da aka yi mai tsarki ga Allah, sharadi na farko, ya ce akhlasul amali wa aswabu, aiki ne wanda an yi shi akan tsarin Allah kuma bisa karantarwar manzon Allah. To wannan shine aiki mai tsarki. Wani aiki ne mai tsarki? Aikin da Allah shi ya shar'anta shi, sannan kuma Annabi Muhammad ya karantar da shi. Don an nemi ya fassara sai ya ce innal amala idza kana khalisan, idan aiki ya zama mai tsarki an yi domin Allah, walam yakun sawaban, amma kuma bai dace da sunnar Manzon Allah ba, lam yuqbal, ba za a karɓe shi ba. Duk wani aiki da mutum yayi, ko mai kyan aikin, idan bai dace da karantarwar manzon Allah ba, wallahi wannan aikin banza ne. Allah ka tsare mu. Sannan wa idza kana sawaban, kuma idan aikin ya zama ya dace da sunnar Manzon Allah, walam yakun khalisan, nan kuma bai zama mai tsarkin ba, ba a yi don Allah ba, lam yuqbal, ba za a karɓa ba. Shine sai ya ce hatta yakuna khalisan sawaba, dole ne aiki ya zama ya dace da tsarin Allah, wanda shi yasa aiki yake tsarki, ya zama Allah shi ya shar'anta shi kuma ya dace da karantarwar manzon Allah. Shine a ƙarshe sai ya fassara ya ce mana fal khalisu an yakuna lillah, aiki mai tsarki shine a yi shi ga Allah, wasawabu an yakuna ala sunnati, aiki na ƙwarai, aiki da ya dace shine wanda ya tabbata akan sunnar Manzon Allah. To sai ya karanta aya ta ƙarshen Suratul Kahfi, wanda wannan ayar babu shakka ita ce take tabbatar mana da ƙa'idoji guda biyu ɗin nan. Allah madaukake ya ce faman kana yarju liqa'a rabbi, wanda yake fatar ya haɗu da lada a wajen Allah mahaliccinsa, kana son ka samu ladar ayyuka, falyamal amalan saliha, mutum yayi aiki na ƙwarai, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, sannan kar a samu mutum yayi shirka. Kaga kenan aikin dole ya kasance Allah ya shar'anta shi, kayi ne domin Allah, kuma kayi shi akan tsari na sunnar Manzon Allah. Wannan ita ce ka'ida ta farko. Duk wani aikin da Allah bai shar'anta shi ba, manzon Allah bai karantar da shi ba, wallahi in ka yi shi ka tashi a lahira baka da lada. Daga mun samu ka'ida ta farko, wannan sharadi ne. Bayani na uku, sharɗu tarattubi thawabi alai iradatul akhirah. Dan ka'idojin guda biyu ne. Na farko, aikinka ya zama mai tsarki. Malamai sun ce aiki mai tsarki shine wanda ya kasance Allah ya shar'anta, manzon Allah ya karanta, to shine mai tsarki. Na biyu fa, manzon Allah ya ce wabtugiya bihi wajhuhu, an nemi dacewa da fuskar Allah da wannan aiki. Me wannan kalma take nufi? Wato abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi shine kayi nufin ka samu lahira da wannan aikin, ka yi nufin samun lahira da wannan aiki. Idan ka ji an ce an nemi fuskar Allah, abin da ake nufi an nemi lahira da wannan aiki. Shine abin da Allah madaukake yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih, haɗuwa da Allah tana kasancewa ne a ranar tashin kiyama. Saboda haka wanda ke son ya samu lada a lahira shine manzon Allah yake nufi da cewa an yi nufin dacewa da fuskar Allah, wanda akwai bayanin sa a gaban insha Allah. In ka dubi ayoyin Alkur'ani zaka gani waɗannan ka'idoji guda biyu kamar yadda aka same su a hadisin Annabi Muhammad sun zo a cikin ayoyin Alkur'ani. Duk wanda yake son ya samu lada akan aikinsa ya tabbata ya yi wannan aiki da nufin ya samu lahira, ba duniya ba. Idan ka yi nufin ka samu duniya, mun karanta waɗannan hadisai, manzon Allah yana cewa baka da lada.
A ranar tashin kiyama. Ga ayoyi, misali a suratu Ali Imran, aya ta 145. Wa man yurid sawabad dunya nu'tihi minha. Allah ya ce wanda yake son ya samu ladar duniya, me ya ce? Za mu bashi a duniya. Kaga kana neman ladan duniya, ya kuma za ka samu ladar a lahira? Niyyar kan nan ita ce, man yurid sawabad duniya nu'tihi minha wa man yurid sawabal akhirati nu'tihi minha. Wanda yake neman ya samu ladan lahira, shi ma za mu bashi ladarsa a lahira. Kaga Allah ya tabbatar karara a cikin Alkur'ani. Kana son ladan duniya, to a duniya Allah zai baka. Kana son ladar lahira, a lahira Allah zai baka. Sai ce wa sanajzi shakirin, za mu saka wa masu godiya. Allah ka samu na ciki. In ka dawo suratul Isra'i aya ta 18, Allah maɗaukaki ya ce man kana yuridul ajilata, man kana yuridul ajilata, wanda ya kasance yana nufin ya samu rayuwa ta gaggawa, ita ce ta duniya. Idan kai aiki kana nufin ka samu gaggawan sakamako, gaggawan sakamako shine a nan duniya. Sai Allah ya ce ajjalna lahu fiha, za mu gaggauta mu bashi a duniya, amma bayan da ya so ba. Allah madaukake ya ce ma nasha'u liman nuridu, abin da mu muka so sannan ga wanda muka so. Idan kai ibada kana neman ka samu lada a duniya, sai Allah ya ce to a duniyar Allah zai baka, nan ma ba lalle ba ne ka samu yanda kake so, sai abin da Allah yake so, kuma ba wai ga kowa ba. Wani zai yi aikin dan ya samu duniyar, ba zai samu duniyar ba ma. Allah ya faɗa a fili, in kai aiki don ka samu duniya, saboda ka kayi aikin, kayi aikin baka ga biyan buƙata ba. Yaya? Allah ya ba da amsa a Qur'ani. Akwai mutumin da yake cewa ya daɗe yana tashi cikin dare yana nafilfilu saboda ya samu kuɗi, kuma kuɗin bai samu ba. To ai Allah ya faɗa, Allah ya riga ya faɗa, sallar da kake a dare saboda me? Saboda ka samu duniya. Nan Allah ya sa ka'ida, ya ce aljanna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Wanda in ka ƙara gaba, shi yasa mutum duka ibadarsa ya dinga niyyar samun lahira. Idan ibadarka kullum ka samu duniya ne, to bari mu ƙarasa ayan. Summa ja'alna lahu jahannama yaslaha mazmuman madhura. Allah ka tsare mu. Don mutumin da ibadarsa ta zama kullum ya samu duniya, to idan ya tashi a lahira makomarsa wutan jahannama ne. Amma Allah ba zai zalunce ka ba, tunda ka yi ta ibadar don ka samu duniya zai iya baka, amma nan ma bai maka alkawari ba, ya ce sai wanda ya so zai bashi. To amma in ka je gaba, Allah ya ce wa man arada al-akhirata, wanda yake ta nufin ya samu lahira da aikinsa, wasa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min, yayi aikin da ake yi a samu lahira. Wani aiki ne ake a samu lahira? Shine wanda manzon Allah ya karantar, ya tabbata a shari'ar Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce sharaɗinsa wa huwa mu'min, idan yana mumini, fa'ula'ika kana sa'yuhum mashkura. Allah ka samu na ciki. In ka dawo suratu Hudu aya ta 15, Allah maɗaukaki ya ce man kana yuridul hayata dunya wa zinataha, wanda ya kasance nufinsa ya samu rayuwar duniya da ƙawarta, nuwaffi ilaihim a'malahum fiha, za mu cika musu ayyukansu a duniya ɗin, wa hum fiha la yubkhasuna, ba za a rage musu komai ba. Ba dai kana son ka samu duniya ba, to Allah zai ta baka a duniya din. Ulaika alladhina laysa lahum fil akhirati illa an-nar. Waɗannan su ne mutanen da a lahira ba su da komai face wuta. Zaka ce ai sun yi wani aiki a duniya, sai Allah ya ce wa habita ma sana'u fiha, duk abin da suka yi a duniya ya ɓaci, wa batilun ma kanu ya'malu. Allah ka tsare mu. To don haka yasa yanda annabi ya faɗa a hadisinsa, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar. Waye wanda zai samu ladar aikinsa a lahira? Shine mutumin da ya yi nufin ya samu lada a ranar tashin kiyama. Alqadi Iyad yana cewa ma'anar ayati man kana yuridu bi amali alkhairi, idan mutum ya aikata alkhairi, nufinsa shine alhayatar duniya, ya samu rayuwar duniya.
Wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha kamila. Idan kana son ka samu duniya ta ibadarka, to Allah zai baka. Min gairi baksin fi dunya, wa huwa ma yanaluna min as-sihhati wal kafaf wa sa'iri ladhati wal manafi. Allah zai baka, zai saka maka da ibadar da kake yi. Idan ibadar mutum kullun niyyarsa duniya ce, to Allah zai saka mar a duniya, kamar yadda ake ba ma kafirai idan kafiri yayi wani aiki mai kyau. Fa khassa al-jazaa'a bi misli ma dhakarahu wa huwa hasilu li kulli amilin lid-dunya. Duk wanda yayi wata ibada dan duniya, walau kana qalilan yasiran, ko da wannan aikin kaɗan ne, Allah zai biya shi a duniya kafin ya mutu. To wannan zaka same shi a tafsirin Al-Bahr al-Muhit, yana mujallal na 5 shafin 210. Haka in ka dubi tafsirin al-Imam al-Baghawi, waɗannan ayoyi da muka karanta, idan da zaka ɗauko littafan tafsiri, ka ɗauko littafan tafsiri na salaf, ka buɗe waɗannan ayoyin, haka zaka gani. Wannan bayani shi zaka taras. Misali a tafsirin al-Imam al-Baghawi, Ma'alimut Tanzil, al-Imam al-Baghawi ya ce nazalat fi kulli man amila amalan. Waɗannan ayoyi sun sauko ne akan duk mutumin da ya aikata wani aiki, yuridu biha ghairallahi azza wa jalla, inda nufinsa ba wai ya dace da yardan Allah ba ne. Haka in ka duba tafsirin Ibn Kasir, shi kan Ibn Kasir ya ɗauko ma fassaran Abdullah bin Abbas, sahabin manzon Allah. Abdullah bin Abbas ya ce man amila salihan, wanda ya aikata wani abu mai kyau, iltimasa duniya, amma yayi wannan abu ne saboda ya nemi duniya. To sai Abdullah bin Abbas ya ƙirga sauman aw salatan aw tahajjudan bil laili. Ka san akwai mutumin da in yana neman aiki ya rasa sai ya kama azumi. Akwai mutumin da idan yana neman kuɗi bai samu ba ya dinga nafila. Wani zai tashi cikin dare ya ta qiyamul laili. Abdullah bin Abbas ya ce la ya'maluhu, baya wannan aikin illa iltimasa duniya, sai dan kawai ya samu duniya. Ya Allah, shine sai Allah ya ce uwa fihi alladhi iltamasa fi dunya, zan bashi abin da ya nema a duniya din min almasaba, wa habita amaluhu, amma fa aikin nan ya ɓaci. Alladhi kana ya'maluhu, wannan aikin da yayin ba duka ibadarsa ba, wannan aikin da yayi iltimasa duniya, saboda neman duniya. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a ranar lahira wannan mutum yana cikin masu hasara. Idan aka ce hasara, baka da lada. Sai Ibnu Kasir ya ce to ba Abdullahi bin Abbas kaɗai ya faɗa ba, ruwiya zalika an Mujahidin. Al-imamu Mujahid ya fassara haka, al-imamu Dhahak ya fassara haka, ya ce wa gairu wahidin, ba wai tabi'ai ɗaya ko biyu ba, malaman farko da yawa sun fassara waɗannan ayoyi da haka, kamar yadda Abdullahi bin Abbas ya fassara. In ka dubi tafsirin al-imamu Shaukani nan ma haka, Fathul Qadir, yana cewa qila al-ayatu waridatun fin nasi alal umum. Al-Imam Shaukani ya ce waɗannan ayoyi sun taho ne ga mutane karkab, karka ɗauka ana magana ne akan kafirai. Yace kafirihim wa muslimihim, da kafiri da musulmi duk ɗaya ne. Duk mutumin da ya aiki dan duniya, to a duniyar Allah zai biya shi, a lahira kar ma yayi tsammanin akwai ladar wannan aiki. Al-Imam al-Qurtubi in ka duba tafsirinsa shi ma ya ce zahaba aksarul ulama'i, akasarin malaman sunna sun tabbatar ila anna hadhihi al-aya mutlaqa, wannan ayar a sake take. Idan an ce a sake, bata tsaya ga kafirai ba, har da musulmai. Sai ya ce haka ma ayar da ta zo a suratul Shura, aya ta 20, Allah madaukake ce man kana yuridu harsal akhirah, wanda yake nufin ya samu girbin lahira. Kaga sai Allah ya ce girbi, saboda ai noma muke a duniya, noma muke, yaushe za a yi girbi? Sai an je lahira. To sai Allah ya ce idan kana son ka girbi aikinka a lahira, nazid lahu fi harsihi, za mu yi maka ma ƙari, za mu maka ƙari, abinda ka noma ba shi kaɗai za ka samu ba. In an zo girbi ka ga sakamakon sai baka mamaki. To sai Allah maɗaukaki ya ce wa man kana yuridu harsad duniya, wanda ko ya kasance yana nufin ya samu girbin duniya, girbin aikinsa kenan, Allah ya ce nu'tihi minha, shi ma za mu bashi a duniya girbin nasa, amma a duniya. Shi yasa ya ce minha. Amma in ka dubi ƙarshen ayan ya ce wa ma lahu fil akhirati min nasib, A lahira wannan ba shi da wani rabo. Kaga duk ƙarshen ayoyin nan sai ka duba a tsari guda Allah madaukake yake kawo su. A Suratul Nisa'i aya ta 134 Allah madaukake ya ce faman kana yuridu sawabad dunya fa indallahi sawabud dunya wa sawabul akhirati, sawabud dunya wal akhirah wa kana Allahu sami'an basira. Saboda haka Allah madaukake ya kayyade kamar yadda muka karanta a Suratul Isra'i, man kana yuridu al'ajilata aljanna lahu fiha. Duniya kake so sai Allah ya gaggauta ma, lahira kake so sai Allah ya aje ma a lahira. Wato abin niyyar ka ita ce. Don haka idan mutum yana so ya samu ladar aikinsa, da'iman ya riƙa tunanin wannan aiki yana yin sa ne don lahira ba duniya ba. Sai abu na huɗu, wato ayyuka da ake yi don duniya kashi huɗu ne. Kuma wannan bayani ya taho a littafin Fathul Majid, ya zo ta bayanin Muhammad bin Abdul Wahab, Allah ya masa rahama. In ka dubi sharhin Kitabu Tauhid shine Fathul Majid, ya zo da bayani yana shafi na 444. Kuma Muhammad bin Abdul Wahab yana danganta wannan magana ga salaf. Salaf, idan aka ce salaf, malaman farko daga sahabbai, tabi'ai, sun kasa aikin da ake yi don a samu duniya kashi huɗu. Na ɗaya, al'amalu salih alladhi yaf'aluhu kasirun minan nas ibtiga a wajhi Allah ta'ala, shine hadisin da muka karanta a nan. Misalai da suka zo cikin hadisin da muka karanta, aiki na ƙwarai wanda asali Allah ya shar'anta shi ne don a yi a samu lahira. Misali, sadaka wa salatin wa ihsanin ila nas, sallah, kana sallah don me? Don ka samu lahira. Kana sadaka don me? Don ka samu lahira. Kana yin azumi don me? Don ka samu lahira. To sai yana cewa wa nahwu zalika mimma yaf'aluhu al-insanu aw yatrukuhu khalisan lillahi lakinnahu la yuridu sawabahu fil akhirah. Mutum zai yi ne ba da nufin ya samu ladan lahira ba sai don duniya. Shine misali da muka bayar, kamar mutumin da ya shiga damuwa ko yana neman aure, yana ganin kamar matar ba za ta samu ba, ya kama na filfilu ko ya kama azumi, ko ka samu mutum yana yanka rago a raba nama ko a dafa abinci a ba mutane sadaka, amma niyyarsa Allah ya biya mar wancan buƙata da yake nema. Da yawa za ka ga mutum yana neman kwangila bai samu ba, ko kuma yana neman ƙarin mukami a ofis, abin ya gagara, sai ya kama yin azumi. Wannan azumi babu shakka Allah ya shar'anta shi, kuma ya yi shi a bisa tsari na sunnar Manzon Allah, saboda zai tashi da asuba daga farkon azumin zuwa ƙarshen azumin ya dace da tsari na sunna. In ka ga azumin kai ka tabbata azumi ne wanda ya dace da sunnar Manzon Allah. Amma abu ɗaya, azumin ana yin sa ne saboda buƙata ta duniya. Wannan yana Fathul Majid, yana Fathul Majid, yana ma sharhin Kitabut Tauhid. Kusan duk wani sharhi na Kitabut Tauhid in ka duba zaka gani. Lakinnahu la yuridu sawabahu fil akhirah. Wannan azumin da mutum yake ta yi, wannan sadakar da mutum yake ta yi, bai yi don ya samu ladan lahira ba. Wa inna ma yuridu an yujaziyahu Allahu bi hifdhi malihi. Tana yiwa mutum yana neman tsaro, yana neman tsaro, saboda haka sai ya kama yin wata ibada ko wani zikiri saboda dai ya samu tsaro. Wannan zikiri da yake don ya samu tsaro ba don ya samu ladan Allah Tabaraka wa ta'ala a kiyama ba. Wa tanmiyatahu, ko ka samu dan kasuwa jarinsa ya fara karewa, saboda haka sai ya kama yin sadaka ko wata ibada saboda jarin nasa ya haɓaka. Aw hifdhuhu li ahlihi wa iyalihi wa idamatu ni'am alaihim, ko a dawo masa da wata ni'ima gare shi. Misali, ka samu wani mukami, miyagu sun yi yawa, saboda haka kana son ka samu kariyar Allah, sai ka ciro da azumin Litinin da Alhamis. An ɗauka kana yi ne bisa tsari na manzon Allah, ashe dai kana da manufa dan ka samu kariya ne. La himmata lahu fi talabil jannati. Asali himmarsa ba wai ya samu aljanna ba ne. Fa haza yu'ta sawabu amalihi fi dunya. Ba a ce ba za a baka ba, za ka samu. Kayi sadaka saboda ka samu tsaro, Allah zai baka tsaro. Kayi qiyamul laili saboda ka samu wani biyan buƙata, Allah zai baka. Amma ka ji sharadin ba lalle ba ne ka samu yadda kake so.
Za ka samu sai ya ce walaysa lahu fil akhirati min nasibin. Amma idan an tashi a lahira, waɗannan sadakoki da kai ta yi, wannan azumi da kai, ba ka da rabo a kansa, kar ma ka yi tsammani Allah zai baka lada. Saboda dama ka yi ne don ka samu duniya, kuma Allah ya biya ka a duniya. Shi yasa Al-Fudail bin Iyad yake cewa walau kana qalilan yasiran, ko da sakamakon da za a baka ɗan kaɗan ne, ba za ka mutu ba sai Allah ya biya ka, don ka nema wurin Allah, to Allah zai baka. Amma fa a lahira babu lada. Yanzu ga misali da Allah ya ba mu a cikin Alkur'ani. Misali, musamman in ka dubi Suratul Baqara, ana magana akan aikin hajji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to idan aka gama aikin hajji, lokacin da aka je Arfa, ai babu addu'ar da tafi albarka irin addu'ar Arfa. Sai Allah ya ce mana, aya ta 200 ta Suratul Baqara, faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya. Idan an tafi wannan wuri, duk mahallin addu'a daga cikin mutane akwai wanda addu'arsa Allah ka ban duniya, ka ban duniya, ka ban duniya, ba maganar lahira. Me Allah ya ce? Wa ma lahu fil akhirati min khalaqin. To shi wannan a lahira ba shi da wani rabo, in ji Allah. Saboda kana ta roƙon duniya, tunda duniya ka roƙa, a lahira fa baka da rabo. Amma a gaba sai Allah madaukake ya ce akwai kuma wanda zaka samu yana addu'a, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Sai Allah ya ba musu. Kaga kenan ka riƙa fatar lahira da aikin ka, ba wai duniya kaɗai ba. Idan muka dubi wannan littafi da muke karantawa, hadisi na farko, wasu mutane guda uku sun shiga kogo, dutse ya rufe bakin kogon, babu yadda za su yi su fita. Ya kamata mu yi tunani, me yasa ba su ce mu kama yin nafila ba? Ai kaga suna cikin kogo sai su yi ta nafila tunda dama ba mai ganin su. Me yasa ba su ce mu kama nafila ba? Saboda ita wannan nafila da za a yi a cikin kogo a lokacin, don wa za a yi? Don a tsira daga kogo. Saboda ka a lahira babu lada a kanta. Sai suka ce mu yi tunanin aikin da muka taɓa yi don lahira, mu yi tawassuli da wannan aiki, muna fatan Allah ya amsa mana, kuma sai Allah ya biya musu. To wannan bayanin Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce salaf sun faɗi wannan. Yace na biyu shine huwa akbaru min al-awwal. Yace to wannan yafi na farko girma. Aikin da ake yi ana yin sa don duniya. Yace wa huwa an ya'mala a'malan salihah, shine mutum yayi aiki na ƙwarai, la li talabi sawabi lahira, ba wai yayi ba ne saboda ya samu ladan lahira, yayi ne kawai saboda mutane su gani. Wannan ita ce riya, wanda shine hadisi na gaba insha Allah ta'ala. Allah ka tsare mu. Riya ana yin sa ne don duniya, don duk mutumin da ya aiki don a gani ko don a ji ko don a yaba, kaga bai yi don lahira ba, kaga shi ma don duniya ne. Muhammad bin Abdul Wahhab ya ce na uku fa, to na ukun shi ma aiki ne da aka yi don duniya. An yi amala a amalan saliha, mutum ne zai aikin ƙwarai amma don ya samu duniya. Kamar misali, mislu an ya hijja an gairihi limalin ya akudu. Mutum ne zai ce ina mai son a je a yi ma ɗan uwansa hajji. Kamar misali, in kana da mahaifinka ya rasu bai yi aikin hajji ba, shari'a ta halatta cewa wani yana iya wakiltan wani ya masa hajji. Saboda haka sai ka nemi wa yake buƙatar a je a yi ma babansa hajji. Kai kana so ka je ka yi aikin hajji, saboda haka sai ya ce ga kuɗi, sai kawo miliyan 5 ya ce ina son ka je ka yi wa mahaifina hajji. Babu shakka hakan asalinsa ya dace da sunnar Manzon Allah. Amma kai da ka nemi ka je hajjin, me buƙatar ka? Miliyan 5. Tunda miliyan 5 ne buƙatar ka, iyakar rabonka kenan a duniya. A lahira baka da lada. La lahu fil akhirati min nasibin. Misalinsa shine zaka samu yana cewa an yujahida li ajlil magnam, mutum zai tafi jihadi saboda ya samu ganima, aw ya ta'allama al-ilma li yahsula ala shahadati, mutum ya tafi makaranta saboda neman takarda, buƙatar sai ya samu shahada, Bukatarsa ya samu shahada, in ya samu wannan shahada, duniya ta sani shi ma yanzu ya yi karatu. Wannan a zuciyarsa manufarsa kenan. Idan ma bai faɗa ba, Allah ya sani. Idan ma bai faɗa da harshensa ba, Allah ya sani. Saboda haka a lahira ba shi da rabo akan wannan ilimi da ya nema. Ko kuwa mutum ya yi karatu ne saboda yana buƙatar a sa shi limanci, kuma a yanzu ƙa'ida ce ba a baka limanci sai kana da digiri. Sai ce a to dole in dage in samu digiri. To ya samu digiri babu shakka, amma digirin na ya samu saboda me? Saboda duniya ne, ba don lahira ba. Misalinsa shine mutumin da zai karanta ma wani alƙur'ani, ya ce wani sauke min alƙur'ani, ya sauke mishi, ya kawo kuɗi ya bashi. Wannan tilawar da malamin ya yi, ya yi don me? Don ya samu duniya. Saboda haka ba shi da ladar wannan tilawa a ranar tashin kiyama. A nan Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya yi magana dangane da wannan bayani na Muhammad bin Abdul Wahhab a littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana mujalla na 3 shafin 436. Yana cewa ko da mutum zai fara aikinsa da nufin Allah, a ƙarshe niyyar duniya ta shigo, an yabtadi'aha muridan biha Allah wan nasa. Misali, barin karanta alqur'ani, wani ya bani kuɗi saboda in masa tilawa, kaga yayi tilawa saboda ya samu kuɗi kuma saboda Allah. Fa yuridu ada'a fardihi wal jazaa'a wa shukura minan nas, wa hadha kaman yusalli bil ujra, kamar mutumin da za a biya shi kuɗi yayi sallah. Fa huwa law lam ya'khudhu al ujra ma salla, inda ba dan kuɗin da aka bashi ba, ba zai sallan ba, in ba dan kuɗin da aka bashi ba, ba zai karanta alqur'anin ba. Walakinahu yusalli lillahi wa lil ujra, yayi sallah yana fatar ya samu ladan Allah, yana fatan ya samu lada. Wa kaman yahujju liyasquta al-farda anhu wa yuqalu fulanun Hajj. Ibn al-Qayyim ya ce kamar mutum ne ya tafi aikin hajji, ya tafi aikin hajji niyyarsa, kuma da yawa mutane suna da wannan, ya tafi hajji da niyyar ya sauke farilla, sannan kuma a riƙa kiransa Alhaji, ya kamata ya zama Alhaji ba malam ba. Saboda haka ya tafi aikin hajji saboda me? Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce saboda yuqalu fulanun hajja, wane yayi aikin haji. Saboda haka zaka ga mutum ya samu haƙori ya sa. Aw yu'ta zakata kadhalika, fa hadha la yuqbalu minhu al-amal. Ibn al-Qayyim ya ce kaga ka hada niyya biyu ma a cikin aikin, to Allah ba zai karɓa ba. Saboda haka babu lada akan sa ranar tashin kiyama. Sai ya ce nau'i na huɗu shine mutum yayi ibada tsantsa, a ƙarshen ta kuma ya hada da shirka. Wannan ma ya samu bayanin Anas bin Malik, shine sahabin manzon Allah. Yaya mutum zai yi aikin ibada, ibada ta ƙwarai, amma a samu yayi shirka? Shine kamar mutumin da zai je kabarin wani yana ɗauka waliyi ne, yayi sallah a gurin dan yana ganin in yayi sallah a gurin zai samu ijaba, kuma yana faruwa. To kaga duk mutumin da zai hada ibada da shirka, to shi ma wannan ba shi da rabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sai bayani na biyar, cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam wa butugiya bihi wajhu. Ka'ida ita ce kayi ibada mai tsarki, wannan ibada ta dace da shari'ar Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma ta dace da karantarwar manzon Allah. Na biyu, kayi ibada da fatar ka samu lahira. Amma da yake annabi mai ilimin gaske ne, Allah ka san mana wani iliminsa. Manzon Allah yana da ilimin gaske. Manzon Allah sai ya ƙi cewa idan za ka yi ibada ka nemi lahira, sai ya ce ka nemi dacewa da fuskar Allah. Me yasa manzon Allah ya faɗi wannan? Saboda babu wata ni'ima da girmanta ya kai ganin fuskar Allah. Babu ni'imar da girmanta ya kai ka ga fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato sai annabi yake kwadaitar da mu duk sa'ilin da za mu yi wata ibada, ba wai mu yi niyyar mu samu aljanna ba, mu yi niyyar ni'imar da ta kai ƙarshe. Duk sa'ilin da za mu yi wata ibada, karatun alƙur'ani, zikiri ne, sallah ne, idan muna wannan ibada, niyyar mu ita ce Allah ka sa in ganka a dalilin wannan aiki. Domin ganin Allah Ni'ima ce da ta wuce duk wata ni'imar da Allah ya ba ɗan adam. To saboda haka sai manzon Allah ya ce wabtugiya bihi wajhu, sai aka nemi dacewa da fuskar Allah da wannan aiki. Wannan ya zo ta bayanin Ibn Qayyim al-Jawziya, yana Tariqul Hijrataini, shafin 102. Ibn al-Qayyim ya ce kamalun na'imi fi daril akhirati, kamalar ni'ima a gidan lahira, bi ru'yatihi, shine ganin Allah, wa sama'i kalamihi, da jin maganar Allah, wa qurbihi, da kusantar Allah, wa ridwanihi, da samun yardan Allah. Kamalan ni'ima, wai dan ka shiga aljanna ni'imar bata kare ba. Ai ni'ima ta kare ga dan adam shine ya ga Allah, ya ji maganar Allah, ya kusanci Allah, ya samu yardan Allah. Saboda ka in ka dubi hadisin manzon Allah zaka gani wannan yana cikin addu'o'in da manzon Allah bai bari ba har ya bar duniya, don ya nuna mana cewar mu dage wajen neman dacewa da fuskar Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya zo ta hadisin Ammar bin Yasir, hadisin yana Sahihun Nasa'i, hadisi na 304. Ammar bin Yasir ya yi limanci, da ya gama sallah sai almajiransa suna cewa kai, wannan sallah ba a daɗe ba. Shine sai yake ba su amsa ya ce to ko da dai ban daɗe a sallan ba, ban bar addu'ar manzon Allah ba. Suka ce ka koya mana wannan addu'a, sai ya koya musu, wanda a cikin addu'ar manzon Allah yake cewa wa as'aluka riba bil qada'i wa bardal aishi ba'da al mauti wa ladhatan nazari ila wajhika. Allah, ina roƙonka ka bani daɗin ganin fuskarka. Wato ya kamata musulmi da'iman wannan addu'a kar ya bata a cikin sallah. Kamar yadda zaka ce Allah ka bani aljanna, baka roƙi ni'imar da ta kai ƙarshe ba. Ai ba aljanna bace ni'ima mafi makura, duk da cewar babu mai ganin Allah sai a gidan aljanna. Saboda haka yasa ƴan wuta ba su gane shi. Allah ka tsare mu, inda Allah ya faɗa kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubu. Su kafirai a kiyama Allah yana musu shamaki. Lazzatan nazari ila wajhi Allahil karim a'zamu anwa'il lazzati. Babu daɗi, inji Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Shi yasa annabi ya kawo kalmar lazza, abin da zaka ce yana da daɗi. To annabi ya tabbatar mana babu wani abu mai daɗi kamar ganin Allah, babu shi. Saboda haka yasa ita ce mafi girman ni'ima na Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma in ka dubi Alqur'ani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu misalai daban-daban waɗanda suke nuna cewar ya kamata mu riƙa neman dacewa da fuskar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu misalai da ayoyin Alƙur'ani daban-daban. Misalinsu shine a suratul Laili. Allah ya ce wa mali ahadin min ni'matin tujza, babu mutumin da yake da wata ni'ima da za a saka mishi akai illa btiga a wajhi rabbihil a'la, sai ya ce me wala sawfa yarda. Duk mutumin da yake da wata ni'ima yana son ya samu lada. In kana son ka samu lada, to ka ba da dukiyan nan da nufin ka ga Allah. Niyyarka ita ce Allah ka sa in ganka. To sai Allah ya ce wala sawfa yarda, ni kuma na yi alkawari zai yarda, wato zan cika masa burinsa. A suratul Insan, wa yut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi Allah. Muna ciyar da ku ne saboda mu dace da ganin fuskar Allah. La nuridu minkum jaza'an wala shukura. Ba buƙatar mu bace ku saka mana ko kuma ku yi mana wata godiya. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Me Allah ya ce a gaba? Fawaqahumullahu sharra zalika al-yawmi wa laqahum nabratan wa surura. In ka dawo suratul Baqara aya ta 272, wama tunfiqu min khairin fali anfusikum. Allah ya ce duk abin da kuka bayar na alkhairi kun yi makawunan ku. Sai ya mana ka'ida ya ce wama tunfiquna illa ibtiga'a wajhillah. Kar ma ku ba da dukiyan idan babu niyyar ganin fuskan Allah. Allah ya ce kar ma ka ba, in dai za ka ba da dukiya ka tabbata ka niyyar ka ita ce Allah ka sa in ga fuskarka.
Wa ma tunfiquna illa ibtiga'a wajhi Allah wa ma min tunfiqu min khairin yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun. Sannan a suratul Rum, wa ma ataytum min zakatin turiduna wajha Allah. Ashe kaga hatta zakka in zaka bayar niyyarka Allah ka sa in dace da ganin fuskarka. Fa ulaika humul mudafun. A suratul Ra'd, walladina sabaru, hakurin da zaka yi ma hakurinka, walladina sabaru bitiga a wajhi rabbihim, waɗanda suke haƙuri da fatan su dace da fuskar Allah, wa aqamu salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a ulaika lahum uqubad dar. In ka dawo suratul Kahfi, Allah ya ce ma annabi, wasbir nafsaka ma'al ladina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashiyyi yuriduna wajhahu. Ashe kaga duk ibadar mu gaba ɗayanta, saboda haka in ka dubi hadisin nan, manzon Allah ya ce Allah bai karɓa minal amali, kowane irin aiki, zikiri ne, ibada ce, cilawar alqur'ani ne, duk abin da za ka yi, waɗannan sharuɗa guda biyu ka yi ƙoƙari ka tabbatar ka same su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك, ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا, واجعله الوارث منا, واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل مصيبتنا في ديننا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب